Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mero, kashi na 21. Sai da yamma suka baro gidan bayan sun yi biye-biye wajen gidajen dangi. A Lokoja Road, Kasim ya sauke kawu sannan ya nufi hanyar nasu gida. Bangaren Momi ya yi fakin, Sa'aba na fita shi ma ya fita, ya nufi ɓangarensa cike da farin ciki da bai san dalilinsa ba. Yana shiga ya faɗa ban ɗaki ya watsa ruwa ya fito, ya shiga sallar isha. Dan magariba tun a hanya suka yi, Momi ce kawai za ta yi ramuko. Bayan ya sallame sallah yana cikin addu'a Mansura ta zo ta zauna akan sallaye tana masa murmushi. Sai da ya shafa addu'a sannan mayar mata da murmushin. Diya na ya aiki? Lafiya kalau diya, ina kuka je tun safe? Kumatanta ya riƙe ya girgiza, inda kika aike mu. Please ni dai faɗa min, tun safe fa kuka fita, kuma har da Momi da Abba. Ya janyo ta ta kwanto jikinsa. Zan faɗa miki, amma ba yanzu ba, sai nan da kwana 2. Me kika dafa min? Ni ban dafa komai ba, kai nake jira ka da mu yi take away. To tashi ki shirya mu je. Tashi tai ta nufi ɗaki, ya sakar mata ido har ta shige sannan ya sauke ajiyar zuciya. Washe gari, ƙarfe 9:21 na safe ya shigo ɓangaren Momi. Ya ta kaɗai ya tara a falo tana zaune tana kallon TV. Kan kujera ya zauna yana gaishe ta. Momi ina kwana? Lafiya ƙalau, ya gajiya? Gajiya ta bi lafiya. Usman ya ce kina nema na. Eh, haka ne. Sai da Momi ta gyara zama sannan ta kira sunan shi. Kasim. Na'am Momi. Na ce ka faɗa mata ka za ka ƙara aure? A'a Momi, ban faɗa mata ba. Ina dai da niyyar faɗa mata. To ka sanar da ita da wuri, don haƙƙinta ne ta sani. Kar ka ɓoye mata komai. Insha Allah Momi zan faɗa mata. Akwai kayan da na yi oda ne ina jira su iso. To Allah ya taimaka. Dama shi ne kawai. Amin Momi, na gode. Bari in wuce ofis. Momi ta ɗaga mishi kai tana faɗin adawa lafiya. Ya tashi ya fice. Manyan akwatuna ne shigo da su guda uku, light green, masu kyau da ɗaukar hankali. Tsakar falon ya aje su, haka ya bi su ɗaya bayan ɗaya ya buɗe su, sannan ya zauna akan kujera yana kwala Mansura kira. Sai da ya kusan minti 5 da mata kiran, sannan ta fito ta nufo ƙasa. Diya lafiya kake min wannan kiran? Lafiya ƙalau, alkhairi ne ya samu. Ya ba ta amsa yana murmushi. Wannan lefen waye? Ta tambaya lokacin da ta ƙaraso kusa da kayan. Ba lefe ba ne, kaya ne da na miki oda tun daga Dubai sai yanzu suka iso. Ta zaro ido, oh my God! Da sauri ta duka tana duba kayan. Bata iya tsaya ta duba a hankali ba saboda jin daɗi. Ta taso da gudu ta rungume shi. Oh dear, you mean so much to me. Ban san da bakin da zan maka godiya ba. You don't have to. Ya saka hannu a aljihu ya ciro cek ya miƙa mata. Da hannu biyu ta karɓa tana ɗan mamaki. 1 million Kasim? For what? Just for you. Ta yi dariya mai alama rashin gamsuwa. Kasim, I don't understand. Please ka min gwari-gwari na menene? Ya ja ta ya kwanto da ita saman jikinsa. Bakin shi daidai kunnenta ya ce na faɗan zan ƙara aure ne. Da ƙarfi ta ɗago har tana bige mishi haɓa. No, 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 Kasim. Ba mu saba da irin wannan wasan ba. Please faɗa min ko dai wata kwangila ka samu ne. Ya yi murmushi. Ba wata kwangila sweetheart. Naki ne wannan. Kuma da gaske nake wallahi zan ƙara aure. Ta tashi tsaye da sauri ta ja da baya kamar wacce ta ga wani abin tsoro. Kishiya fa kace Kasim. Ka san abin da kake faɗa kuwa? Da gaske nake mana, gani ne bai kamata na ɓoye miki ba. Daga gunda take tsaye ta ritsina akan gwiwoyinta tana kuka. Kasim mene maka dan Allah? Dan Allah ko mene maka ka yafe min? In har wani abin na maka ban sani ba wallahi zan gyara, zan gyara duka halayena. Zan canza rayuwata dan Allah ka janye magana auren nan in har da gaske ne. Ashe kin san baki da halin ƙwarai. A ran shi yake faɗan wannan magana. A fili ko ya ce Mansura, babu wani dalili da zai sa na ƙara aure. Kawai dai kin san shi aure sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shi ya umarce mu da mu yi ta. Ta sa hannu ta yaga cek ɗin tana watsa mishi. Aikin banza, ni ko da na tashi cikin dukiya na tashi, don haka kuɗinka ba sha'awa suke bani ba. Kuma wannan kayan da ka ɗebo ka kawo ka kwashe abinka ka ƙara gaba, don ni ko da ka auro ni a gidanmu ba tsirara kaga ina yawo ba. Da kake magana sunna ai ba aure ne kawai sunnar manzo ba. Me yasa baka ɗabbaka sauran sunnonin ba sai wannan? In dai aure ne ka auro uku rana ɗaya ma, kaga mun zama huɗu kenan. Kuma duk a ƙarƙashi na za su zauna wallahi. Dan na gaba yayi gaba, na baya ko sai kalar dangi. Ni za ka wulaƙanta?
Wato an ci moriyar ganga za a yada koranta ko? To ka je ka auro 'yar sarkin Masar ko 'yar sarkin aljanu, ƙarshe kenan. Wallahi wahala duk akanta za ta ƙare. Kuma kai da farin ciki har abada kun yi ban kwana.
Tana kaiwa nan ta sa kafa ta yi shuri da akwatuna. Ido kawai Kasim ya zuba mata tunda ta soma magana har ta shige ɗakinta. Dama ya san za a rina. Tana shiga ɗakinta ta faɗa a zaune akan gado tana cizon leɓe. Sam zuciyarta ta ƙi da abin da ta gani, ko kuma na ce abin da Kasim ya faɗa mata.
Ta ya zai ƙara aure bayan ban taɓa mafarkin kishiya ba, shi ma kuma bai taɓa yi min magana ta ba ko da wasa. Kai ba gaskiya ba ne, ina jin gwada ni kawai yake son yayi. Ta ina ma zai iya zama da mata biyu, shi da baya son rigima.
Ta sauke ajiyar zuciya.
Kai, amma na yi wauta da na yi mishi wannan cin mutuncin. Amma kuma ƙara da na yi mishi, ko don gaba kar ya ƙara tunanin ƙarin aure da gaske.
Duk a zuciyarta take wannan tunanin tana ta faman sauke ajiyar zuciya. Karfe 9 na dare, bayan sallar isha, Kasim ya shiga ɗakin Mansura. Kwance ya tarar da ita tana kuka da murya mara sauti. A hankali ya zauna akan gadon ya kai hannunsa ya shafa bayanta. Da ya kuka kike ne? Cikin murya kuka ta yi magana.
Da ya please faɗa min gaskiyar zuciyarka. Ni wallahi na kasa aminta da abin da ka faɗa min. Sai dai kuma jikina yana bani kamar hakan ne.
Wallahi da gaske aure zan yi, kin ji kuma na rantse.
Saboda me?
Saboda yana sunna. Ta dafe kanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kasim, wani irin abu ne ya same ka haka?
Babu abin da ya same ni.
Wace ir iska ce to zaka aura?
Kin san ta ai, Maryam ce.
Wace Maryam ɗin?
Ta tambaya cike da sansani. Maryam tamu mana ta ƙauye. Tashi ta tsaye tana nuna mishi hanya.
Tashi ka fice min daga ɗaki. Ai dama na san ƙarshen tuka tuka tuk. Kuma tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi. Na san zamanta a gidan nan ba banza ba ne. Ni za a yi wa munafurci? Dama tas nake kallon ku, kuma ga fili ga mai doki. Aure ko? Mu je zuwa, mahaukaci ya hau kura. Sai ka yi nadamar auren nan. Da haka gara ma tun wuri ka janye ƙudurinka.
Ba zan janye ƙudurina ba Mansura, sai dai ki yi haƙuri, don na riga na nema kuma an bani. Ta yi dariya.
Ai dole a baka. Dangi matsiyata, an ga kuɗi? Ai ko da asiri za a janyo hankalinka, ballantana kuma gashi.
Tas! Ya wanke mata fuska da mari. Sannan ya nuna ta da yatsa. Ki tsaye da kalamanki, don na ga kina ƙoƙarin ki wuce hankali. Kar garin neman gira ki rasa ido. Yana kaiwa na ya juya ya fice. Ta faɗa kan gado ta fashe da matsanancin kuka. Gaba ta shiga yi da shi, duwe da ya so ya lallashe ta taƙi bashi haɗin kai. Sai ma bullo da wasu mugayen halaye da ba ta yi da ta yi. A haka ya haƙura ya sa mata ido. Bata tabbatar da gaske auren zai yi ba, sai da ta ji shi a waya yana faɗa wasu abokan shi. Ta dawo ɗakinta bayan da ta gama laɓe, ta dinga safa da marwa. Kan uba, wai da gaske auren nan zai yi kenan? Duk abin nan da na mishi ba zai sa ya fasa ba? Wallahi sai ya gane shayi ruwa ne, dan sai na gasa mishi gyaɗa a hannu. Wannan ai kunyata ni zai yi. Duk ɗakin mu a ce wai ni kaɗai ce mijina yayi wa kishiya? Wannan duk ƙulle-ƙullen momi ne, baƙar munafuka. Ita ce take kitsa mishi komai, tunda da can ai bai yi tunanin ƙarin auren ba. Sai yanzu. Gaskiya ba zan iya jurewa ba na ga Kasim da wata bani ba. Dole na nemi mafita. Ita kaɗai take maganganun tana rawar kai kamar wata taɓaɓɓiya. Nan ta buɗe mishi sabon shafin iya shege. Dan abun baya damun shi har ya soma sosa mai rai. Ana saura kwana 2 ɗaurin aure, ya samu momi yana kora mata sababbin halayen da Mansura ta tsiro da su marasa kyau. Momi ba ta yi mamaki ba, dan dama ta san ba kirki ne da ita ba. Haƙuri za ka yi Kasim, dama na san sai ta yi haka, ko ma na ce abin da ya fi haka, tunda dama can ba halin ƙwarai ne da ita ba. Kasim ya sauke ajiyar zuciya. Allah momi, ni har na ji son auren ya shiga raina. Momi ta ce to ai dole, an san kishi kumallon mata ne, amma wani lokacin mu muke jawo kanmu. Sai ki ji mace da an ce za a yi mata kishiya, shi kenan fa, ta dinga tada hankalin miji kenan, kuma hakan ba zai sa ya daina neman auren ba, sai ma ƙara cusa kanshi da zai yi. Mata da yawa ba sa ganewa, in an ce mijinki zai ƙara aure, ai sai ki dinga yi mishi biyayya da nuna mishi goyon baya, ko da a zuciyarki ba kya so, sai ki ga ya ji tausayinki, wataƙila ma ya fasa auren, ko idan ya yi ji ba zai iya zalunta ki ba, kuma ba zai bari wacan ta raina ki ba. Kuma duk abin da wacan za ta faɗa ba zai yadda ba, ko da gaskiya ne, dan bai gani a zahiri ba. Amma irin wannan kishin, ai ni a gani na ƙuruciya ce kawai da rashin wayewa. Kasim ya yi murmushi. To ai momi ba duk mata ne suke gane wannan ba. Lallai kam, sai mai hankali da hangen nesa, ko na ce mai wayo. Kai dai yanzu ka sa haƙuri, zai wuce insha Allah. Dama da ta ga an yi auren za ta saki ai.
Yanzu ma dan tana cikin zafin kai ne. Allah ya sa. Amin. Ka ci abinci? A'a. To ga tuwo can akan dining. Ya tashi ya nufi dining ɗin. Ya ja plate ya zuba abincin sa ransa. Sai da ya ci ya ƙoshi, sannan ya sha ruwa. Ya tashi yana hamdala tare da gyatsa. Rabon da ya ci abinci ya ƙoshi irin haka har ya manta. Ranar Juma'a. Tun da safe Kasim ya shirya cikin farar shadda, ya yi ma jikinsa wankan turare. Ɗakin Mansura ya nufa, yana taɓa ƙofar ya ji ta a kulle, ya shiga kiran sunanta. Mansura, Mansura, buɗe mi magana. Ya ɗan daɗe tsaye a gurin wai ko za ta buɗe, amma ko motsinta bai ji ba, bare alamun za ta buɗe. Ganin haka ya nufo falon Momi. Usman da Nura suka riƙa tsokanar shi suna ce mishi yaya ango. Sai da ya taka masa birki sannan suka saurara mishi. Siraj dai bai ce komai ba in banda murmushi da yake. Sai kusan 10 Abba ya fito suka kama hanya tare da wata tawaga ta 'yan uwa da abokan arziki. Karfe 2:30 aka ɗaura auren Kasim da Maryam bisa sadaki ₦20,000. Ango kan baki har kunne sai gaisa yake da mutane suna mishi barka. Daga nan suka kwasa suka yi gidan Gwaggo. Siraj dai tun a gurin ɗaurin aure ya kama hanyar gida. Bai yadda ya zo gidan Gwaggo ba. Wai a ce shi yana da wani aiki a asibiti. Gwaggo ta sha adanta da sabuwar atamfa, baki a washe sai farin ciki take. Kayan abincin da ke but Abba ya sa aka shiga da su da ta kawai da Momi tai, aka raba 'yan ɗaurin aure. Mansura, wai me yake damin ki? Kin mun waya na zo kuma na zo kin kiki magana, sai kuka kike ta faman yi. Me ya faru? Kasa mata magana tai har sai da ta yi kukan nata mai isarta, sannan ta tashi ta shiga ban ɗaki ta wanke fuskarta. Bayan ta fito ta zauna a gefen gado tana murza hanci. Ƙawata, mijina ne zai yi aure. Aure? Ta daki ƙirji tana zaro ido. Saboda me? Me kika mishi? Wallahi ban mishi komai ba. Kawai dai ya nace sai yayi. Kin san mahaifiyar shi ba ta so na, ina ganin ita ce take kitsa komai. Subhanallahi. Me yake damun Kasim haka? Baki buɗe mishi wuta ba ne? Babu abin da ban mishi ba, amma kamar ƙara ziga shi nake. Sai da yau fa aka ɗaura mishi auren. Amma Mansura kin yi wauta. Me yasa baki faɗa tun wuri ba? Kunyar faɗa nake ji a ce duk ɗakin mu ni kaɗai mijina yayi wa kishiya. Kuma bai faɗa min da wuri ba, sai ana saura kwana kaɗan a ɗaura aure. Tab, amma Kasim ya iya cin mutunci. Wace ce matar? Wata ‘yar uwar shi ce ‘yar ƙauye, ƙaramar yarinya, kuma ƙazama. Tsananin mamaki ya cika da ita. ‘Yar ƙauye? Kasim ɗin ne zai aro miki ‘yar ƙauye? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To yanzu me abin yi? Ni ma ban sani ba, shi yasa na kira ki. Da so ne na haɗa kayana na bar mishi gidan kawai. A'a, kar ki kuskura ki hakan. In kika yi haka aikin bashi dama kenan. Ki zaman ki, zan je in samu mi in faɗa mata komai. Sai ta gyaɗa mata kai. To Rahila, dan Allah ku yi wani abu. Ba na son ganin Kasim da kowace mace. Kuma kin ga zan ji kunya a cewa yayi min kishiya. Insha Allahu za mu san abin yi, ki kwantar da hankalinki kawai. Magana Rahila take tana buga kafaɗinta, ita kuma ta fashe da wani sabon kuka. Sai da yamma suka ɗauko hanya, ko da suka iso gida dare ya so mai. Ɗakin shi ya wuce watsa ruwa, ya fito ya shirya cikin ƙananan kaya, ya sake ɗaukar mukullin motar shi ya fice. Bayan kamar minti 40 ya shigo riƙe da ledoji ya nufi ɗakin Mansura. Yana shigowa ta tashi tsaye da sauri, idan ta duk sun kumbura sun yi ja. Ba na ce kar ka sake shigo min ɗaki ba? Ya ƙaraso ya aje leda ya rungume ta. Kina wahalar da kanki. Ni fa ba cutar ki zan yi ba. Ban yi auren nan dan na wulaƙanta ki ba. Ta riƙe rigar shi da ƙarfi. Kasim, da gaske an ɗaura maka aure yau? Da gaske aure kai? Sai da ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce an yi Mansura. Yau na zama mijin mace biyu. Sai ta rushe da kuka tana sulalewa ƙasa za ta faɗi. Da sauri ya ɗauke ta ya ɗora ta akan gado yana lallaɓa ta. Amma ta shiga wani shure-shure tana murza gadon kamar mahaukaciya. Tun yana iya bata haƙuri har ya gaji ya taso ya baro mata ɗakin. Washe gari. Tun da safe Kasim ya tura mota da direba ƙauye. Bai koma ɓangaren shi ba, ya nufi ɓangaren Momi. Kicin ya tarar da ita, ita da wasu suna ta aikace-aikace. Good morning Momi, har kin tashi? Momi ta yi murmushi. Ai dole in tashi tunda amarya za a kawo mana. Abba kantin safe ya aiki Usman da mota wai aje a ɗauko ta. Kasim ya riƙe baki. Oh, ai ko za a sha bamban. Dan ni ma na aika Hafizu da mota. Da safen nan? Eh, yanzu yanzu. Bari in kira shi na ce kawai ya dawo. A to kira shi gaskiya tunda bai nisa ba. Da sauri ya fitar da wayar shi ya shiga danna kira. Sai da ya gama karyawa sannan ya dawo ɓangaren shi.
Ɗakin shi ya shiga ya wanka, ya shirya cikin shadda brown color da takalmi baƙaƙe, ya ɗauki hula ita ma da same color da shadda ya sa, ya feshe jikin shi da turare ya nufo ɗakin Mansura. Ɗaukar numfashi ya tare da ita tana yi, idanunta a kafa tana matsar yatsunta. Da gudu ya ƙarasa yana kiran sunanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mansura! Ya ɗauke ta da sauri ya fice daga ɗakin, ya saka ta a mota ya nufi asibiti. Yana isa aka shiga da ita emergency, shi kuma ya dinga safa da Marwa a bakin ƙofa. Ya ciro wayar shi ya sanar da momi da 'yan gidansu. Cikin 'yan mintuna suka iso cike da tashin hankali. Bayan iso wasu da minti 30, momi ta iso da wasu ƙawayenta. Da sauri ya tare ta. Momi, kin iso? Eh, ya jikin nata? Da sauƙi, allura aka yi mata, yanzu bacci take. Momi ta nufi kujera ta zauna tana gaisa da 'yan uwan Mansura. Wata sista Mansura ta kalli momi ta ce, an ce ɗanki ya yi aure. Momi ta kalle ta don ta san gatsa mata magana ta yi. Eh, jiya aka ɗaura aure, amarya ma tana kan hanya. Momi ta maida mata amsa tana ɗan hararta. Ta yi shiru bata sake cewa komai ba har na wani lokaci. Can momi ta tashi tana faɗin, tunda abin da sauƙi, ni bara na je gida. Kar su iso su tara gidan ba kowa. Kasim ya ɗaga mata kai. Oke momi. Momi ta yi masa sallama sannan ta fice. Har gun mota Kasim ya raka ta. Dab da za ta shiga mota ta ce mishi, sai fa kayi haƙuri da ƴan uwan nan nata. Dan taya ta kishi suke, don haka kar ka kula su. Insha Allah momi, ni me yana ma na biye mata. Da haka ta shiga motar ya rufe mata, direba ya ja suka wuce. Karfe 4:30 na yamma suka iso, da fara'a momi ta fito tana tare su. Gogo ta fito daga mota tana karewa gidan kallo. O, Allah mai haɗin zumunta. Ban taɓa zuwa gidan nan ba sai yau. Dama haka gidan naku yake aljannar duniya? Hindata ta ce, shi yasa Mira take son zama ai. Ashe da gaskiyarta ta san daɗin da take ji. Momi ta yi murmushi. Wani kam za ku shigo ne ko kuma sai kun gama kallon gida? Ta kai hannu ta riƙo hannun Mira da ke sunsun da kai, ta nufi ƙofar falon. Ni dai na ja ‘yata, idan kun ga dama kwa shigo. Suka yi dariya sannan suka kunno kai cikin gidan. Abinci kala-kala mummy ta jera musu a kafet, nan suka baje hajarsu, sai da aka kira magariba sannan suka tashi. Sai bayan sallar isha Abba ya shigo suka gaisa. Nan ne gogo take tambayar Kasim. Wani kam na ce ina angon ne tunda muka zo ban gan shi ba. Mummy ta ce wallahi yana can asibiti. Ai na kira shi na faɗa mishi, ya ce likitan ne ya ce ya tsaya zo da matar shi don ta ji sauƙi. Dama ba ta da lafiya ne? Gogo ta tambaya. Lafiyar ta kalau, kishi ne kawai ya motsa, ta dinga ɗaukar numfashi. Shi ne kai ta asibiti, amma dai yanzu an ce da sauƙi za ma su iya dawowa gida. Oh, dama kishi ne da ita haka? Kishi ma kuwa, ai sai dai a ce Allah ya sauwaƙe kawai. Abba ne ya kau da magana ta hanyar tada wani labarin. Sai kusan 11 dare suka dawo bayan mahaifiyarta ta haɗa ta da ‘yan uwanta biyu wai su kula da ita. Da kan shi kai ta ɗakin shi, ya haɗa ruwan wanka, suka yi wanka tare. Bayan sun fito ya saka mata kayan bacci, sannan shi ma ya saka ya kwanta a kan gado. Ya rungume ta yana aika mata da saƙonni. Washe gari, sai 10:30 ya shigo ɓangaren momi. Da zaune ya tarar da su suna kallo, haka ya samu kansa da jin kunyarsu. Ɗaya bayan ɗaya bisa yana gaishe su. Momi, ba ku je kun duba matata ba fa. Yana ƙoƙarin zauna yayi magana. Momi ta ce ɗazu na so mu je, sai kuma na ce wataƙila ba ku tashi a bacci ba. A'a mun tashi, tun ɗazu take tambayar ki. Gogore kallon shi take tana mamakin yadda yake ta matar shi ko mai rabe tambaya ba. Momi ta tashi tana faɗin ku tashi mu je mu duba ta. Do suka tashi, momi na gaba suna baya suka nufi ɓangaren. Suna fita shi kuma ya tashi ya hau sama. Maryam, ɗakin momi ya shiga yana kwala mata kira. Jin motsin ruwa a banɗaki ya tabbatar mishi da wanka take. Ya zauna yana kallon gown ɗin da ke gefen shi da alama ita za ta sa. Bayan kamar minti 5 ta ɗaura tawul ta saka hijabi ta fito. Tana ganin shi ta ɗan yi murmushi. La yaya! Bai amsa bai tsare ta da ido. Har ta ɗauki rigar ta koma toilet ta saka sannan ta fito. Tsaye ta yi a bakin ƙofar toilet ɗin tana kallon shi har lokacin tana murmushi. Sai a lokacin shi ma ya murmushi ya miƙa mata hannu alamar ta zo. Ta ƙarasa sai dai bata miƙa masa hannun ba. Fuskar ta ya shafa. Ya kika kwana? Lafiya ƙalau. Kin karya? Eh, tun ɗazu. To yayi kyau. Ni ina nawa? Ta yi mishi dariya ta juya ta nufi ƙofar fita. Shi ma tashi ya rufa mata baya suka sako ƙasa. Ganin ta nufi kicin yasa ya yi saurin dakatar da ita. Ke ni fa wasa nake miki, dawo na ci abinci. Ta jiyo, da gaske? Eh, na karya tun ɗazu, wasa nake miki. Ta da ta zauna akan kujera tana murmushi. Murmushin shi ma ya mayar mata sannan ya fice, gaban shi na faɗuwa.
Ga dukkan alamu dai Kasim zai samu kulawa da yake nema a gurin mata. Dan gashi tun ba a je ko ina ba, Mera ta fara yin himma da haka. Ko me yasa Kasim faduwar gaba? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.